أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الغر الدرر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. الحمد يا ربي على كل نعمة مننت بها ما كنت قبلها أحدا، وما زدت تقصيرا تزيد كأني بالتقصير أستوجب. وبعد، أيها المسلمون وواسمه موقعي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، ‘yan uwa masu albarka, muna muku barka da irin wannan lokaci mai albarka. Muna gode wa Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, sarkin nan mai iko wanda bai yi farko ba balantana ya yi ƙarshe, wanda bai yi ƙarshe ba balantana ya ƙare. Wannan sarkin wanda bai ɓuya ba balantana ya bayyana, bai bayyana ba balantana kuma ya ɓuya. Muna gode wa Allah ala ni'amihi zahirati wal batina. Muna gode masa, muna gode masa, muna kuma ƙara gode masa da dukkan halshe da kuma dukkan zuciya. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ci gaba da wannan karatu na littafi mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam lil Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Wannan littafi ne wanda muka sani na fiqhu, wanda yake koya mana fiqhu na wannan addini, wato hukunce-hukunce, kamar yadda kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, man yuridillahu bihi khairan, cewa duk wanda zai fahimtar da shi wannan addini. To yaya ake fahimtar addini? To ai wannan Allah sallallahu alaihi wasallam shine kuma wanda kuma duk Allah yake. To wanda bi mun muka faɗi yana karantar da mu ne a ƙarƙashin faɗi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau insha Allahul Karim za mu ci gaba da karatu a babu la'aniya, wato babi na abin da zai yi magana akan ƙwarya. Da farko mai littafi ya buɗe littafinsa da kitabut tahara. A ƙarƙashin wannan kitabut tahara ɗin ya ƙunshi babi kamar yadda muka faɗi guda 10. A abin da ya gabata mun yi magana akan babul miyah, wato babi wanda ya magana akan ruwa da sauransu. Na'am, to sai kuma babi wannan na biyu yana mana magana akan babu la'aniya, wato shi abin da ake ce ma la'aniyatu jam'i ne na ina'u, shi kuma la'ina'u ma'anansa wi'a'u, ma'anan wi'a'u shi kuma burgami, wato duk wani abu wanda zaka zuba ruwa a cikinsa, to wannan abun sunansa ina'u. Kaman yanzu abin da ya shafi minal kasat wa dasat, da kaman tasa ko wato moɗa da sauransu ko tukunya, duka wannan abu ina'u ne. Wato a taƙaicen taƙaitawa duk wani abu wanda zaka zuba ruwa a cikinsa ka yi abin da ya shafi bautan Allah a ciki, wannan abu a kansa ne za mu yi magana a cikin wannan babi. Kamar mu yanzu a zamanance sai mu ce buta. Wato wannan babi ne wanda zai yi magana akan wato irin butan da za a yi amfani da shi. Wato buta akwai na ƙarfe, akwai kuma na roba. To duka dai wannan a cikin wannan babi za mu ji jawabai wanda wato Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar game da yadda za a yi amfani da su. To hadisi na farko ga sa kamar haka, yake cewa: an Huzaifata ibn al-Yaman radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: la tashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal fidda wa la ta'kulu fi sihafihima fa innaha lakum fid dunya wa lakum fil akhirah. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi ne ga sanan wanda al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito sa daga Huzaifatu ibn al-Yaman. Wannan Huzaifatu ibn al-Yaman, kamar yadda muka sani, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shi wannan sahabin yana da matsayi wajen manzon Allah, har ta kai ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya keɓance sa da faɗa masa sunaye na mutane munafukai, har a zamanin Halifancin Sayyidi Umar, idan aka ce masa an yi rasuwa, a matsayinsa na Amirul Mu'minin ya zo ya sallah, yakan ce a je a duba masa Huzaifa ibn al-Yaman ya zo. In Huzaifa ya zo, to sai ya zo, ya san cewa wannan mutumin ba munafiki ba ne. Idan Huzaifa bai zo ba, to ba zai zo ba, sallallahu alaihi wasallam. Radiyallahu anhu ma, Allah Ubangiji ya yarda da su, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce la tashrabu, ya ce kar ku rinƙa sha fi wala ta'kulu, sannan ya ce kar ku rinƙa cin abinci fi hafihi ma, a cikin wato akussa na shi zinare da azurfa ɗin nan. Ya ce fa innaha, domin kuwa ita wato zinare ɗin nan da azurfa, lahum, ta kafirai ne, fid duniya, a nan duniya, wa lakum, ita kuma naku ne, fil akhirah, a cikin lahira. Wato hadisi ne ga nan kamar yadda muka ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana mana hani akan cewa kar da mu kuskura mu rinƙa shan wato duk wani abun sha, abin da ya shafi ruwa ko kuwa shayi ko wani abu duk da ka sani ko juice, al'asir kenan, da duka dai abin da ya kama da wannan a cikin ƙwarya na zinari da azurfa. Domin kuwa sannan ya ce wala ta'kulu, kuma haka nan kan mu rinƙa cin abinci fi sihafihi ma, a cikin akussa ɗin na zinare da azurfa. Ya ce fa inna, sai manzo Allah ya kawo dalilin da ya sa aka yi wannan hani. Ya ce fa inna, domin kuwa ita wannan abubuwa ɗin guda biyu, lahum, na kafirai ne, fid duniya, a cikin duniya, wa lakum fil akhirah, ita kuma naku ne a cikin lahira. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana mana horo akan cewa kar mu rinƙa wato yin koyi da kafirai, kar kuma mu rinƙa kama da su. Domin kuwa hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya kama da waɗansu mutane to shi yana daga cikin waɗannan mutanen. To menene dalilin da zai sa mutum ya yi kama da kafirai? Ai abu ne wanda yake bai dace ba, mumini daban, kafiri kuma daban. Kuma sannan kuma babu yanda za a yi wato su yi kama da juna ko kuma su yi kusa da juna, sharraƙa haza wa garraba zaka. Yawwa, to shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana kar mu rinƙa amfani shi wannan ƙwarya na zinare ɗin da azurfa. Sannan hadisi na gaba, wa an Ummi Salama radiyallahu anha qalat, hadisi ne wanda aka samo sa daga Ummu Salama, Allah ya yarda da ita, qalat, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce allazi yashrabu, wannan wanda yake sha, fi ina'il fidda, a cikin ƙwarya na wato azurfa, innama yujarjiru, iyaka yana kwankwaɗa nara jahannam, wutan jahannama ne, fi batnihi, a cikin cikinsa. Wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan a cikin abin da ya gabata ya hane mu akan cewa kar mu rinƙa yin amfani da wannan ƙwarya na zinare ko na azurfa a wajen shan mu ko kuma a wajen cin mu. Yake cewa wannan duka na kafirai ne a duniya, ko kuma taku ce a can lahira, kar mu yi kama da su. To sai kuma sai yake faɗa mana hukuncin wanda ya amfani da irin wannan ƙwarya na zinare ko na azurfa ɗin. Sai yake ce mana allazi yashrabu, duk wanda yake sha a cikin ƙwarya na shi wato azurfa, to iyaka yana kwankwaɗawa cikinsa wato wuta ne na jahannama. Shi abin da ake cewa jarjara a cikin Larabci shine wato a lokacin da kake sha na ruwa ko wani abu dai wanda yake ma'i, wani abu wanda yake mai ruwa-ruwa haka, liquid haka. To lokacin da kake sha yana wato ƙulƙul ɗin nan a cikin maƙogwaronka, to wannan ƙulƙul ɗin da yake, manzon Allah ya ce to wato jahannama ne, wutar jahannama ne kake kwankwaɗawa kanka. To wannan yayi kama da ayan Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Yake cewa lallai waɗannan wanda suke cin dukiyar maraya akan zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim nara, iyaka suna wato cin wuta ne a cikin me yake da suna cikkunansu. To wannan dai duka dai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hane mu akan cewa mu rinƙa sha a ko ci daga abin da ya shafi ƙwarya na zinare ko na azurfa. Wannan hadisi ga nan muttafaq alaihi, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim su ne suka alaihi wasallam. Al-Abbas radiyallahu anhuma, da baban da ɗan duka Allah ya yarda da su. Kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dubigal ihabu, idan aka jeme wato fata, to faqad tahur, wannan fata ya riga ya tsarkaka. Wato malamai sun tattauna a ƙarƙashin wannan hadisi akan cewa Shi a cikin dabbobi akwai wanda Allah ya halasta, akwai kuma wanda bai halasta ba, wato a ci su kenan. To idan ya halasta a ci su, to kuma ai dama kamar yadda muka faɗi a cikin abin da ya gabata, abin da yake ta'allaka da su, kamar a ce wa ma ubina min alhayyi, dukkan abin da aka nisanto shi daga rayayye, wato in ya fita daga cikin shi ma ɗin ya zamto wato haramun. Sannan abin da yake matacce ne shi ma ɗin, wanda yake jikin mataccen shi ma ɗin duka haramun ne dai haka. To kuma to a nan wajen sai aka ce, to idan da yanzu kamar jaki wanda yake haramun ne a ci sa sai ya mutu, to idan ya mutu ɗin za mu iya amfani da fatan kenan shi ma ɗin wajen al'amuranmu na ibada ko kuwa yaya za a yi? Sai manzon Allah yake faɗa mana cewa iza dubiga, wannan wato iza ɗin sharɗiyya ne, wato matuƙar aka jeme wannan fata na jaki, to wannan kuma ya halasta a yi amfani da shi. Sannan kuma ga wannan hadisi yake cewa wa indal arba'a, a wajen malaman hadisi guda biyar, ya ce lafazin shine ayyuma ihabin, dukkan wani fata dubiga wanda aka jeme sa, to ya riga ya tsarkaka, za a iya yin amfani da shi. Kamar yanzu misali wannan ayyuma ɗin a wajen malamai na Larabci suna cewa adatu sharɗin ne, wato adat ne na sharɗi wanda yake tana game kowane irin fata ne a fahimtar waɗansu malaman kenan, akan cewa kowane irin fata ne kuma kowane irin dabba ne na wato aka jeme fatansa, za a iya yin amfani da shi a wajen ibada ko wani abu mai kama da haka, domin kuwa ana amfani da fata wajen yin takalma da shi kansa wato ƙwarya wanda muke amfani da shi wajen yin alwala da sauransu. To ana yin amfani da fata wajen yin su. To fatan ko da ya zamto na dabban da aka haramta ci ne, in dai an jeme sa wannan babu damuwa, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana a shi wannan sunna ɗin. Sannan hadisi na gaba hadisi ne wa an Salama ibn al-Muhabbiq radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dibagu juludil maitati tuhuruha. Hadisi ne ga nan daga wato Salama ibn al-Muhabbiq radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce dibagu wato jemewan julud fata na almaitat, wato mushe kenan, ya ce to duhuruha shine tsarkinta. Wato a duk lokacin da aka samu mushe wannan ga ta nan an yarda ita, wato da ma'anan cewa a matsayinmu na musulmi ba mu da amfanin da za mu yi da ita na ganin mu ci ko wani abu mai kama da haka, to ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ai abin da za a yi shine a samu wannan fatan a jeme sa. To wato idan da wani mai tambaya zai yi tambaya, menene dalilin da zai sa malam yana magana akan ƙwarya ne, to kuma gashi ya shiga maganan fata, to menene hujja ko kuwa menene hafiyul hikmati a ƙarƙashin wannan al'amari? To shine yake faɗin cewa hikiman shine kamar yadda muka faɗi cewa shi wannan fata ana amfani da shi wajen ƙera shi kanshi ƙwarya ɗin da kuma ƙera takalma da wani abu, wataran har rigan sanyi ma za ka ga duka ana yin sa da fata. Yanzu duniya an ci gaba, ana yin abubuwa mabambanta da shi fata ɗin. To a matsayinmu na musulmai idan aka yi da wani abu wanda yake Allah ya haramta mana cin sa fa, daga man Allah subhanahu wata'ala yake faɗa mana cewa qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin, har ya zuwa ƙarshen aya da Allah subhanahu wata'ala cewa in dai mushe ne an haramta mana, to amma kuma idan ya zamto wato an jeme shi, to shikenan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wannan halas ne, za mu iya amfani da shi. Hadisi na gaba gashi nan kamar haka, hadisi ne an Maimunata radiyallahu anha qalat marra an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi shatin yajurrunaha faqala law akhadhtum ihabaha faqalu innaha maytatun faqala wala hadisi ne wanda aka samu daga Maimuna radiyallahu anha, Allah ya ce marar Nabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya shuɗe bishatin da wata wato yayin runaha, mutane suna janta haka. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya zo wucewa sai ya ga wata wato akuya haka wacce take ta mutu, da ta mutu to sai ana janta za a je a yadda ita a bola. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce lau akastum ihaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai kuwa da za ku riƙi fatanta wato ku yi amfani da shi. Sai faƙalu sai suka ce innaha maitatun ya rasulullahi, mushe ce fa.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi ya hana mu cin mushi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yutahhiruha al-ma'u wal qaras, wato alma'u ruwa, wal qaras da bagaruwa, idan kuka yi amfani da shi wannan duka wato zai tsarkake ta, zai tsarkake. Wato wannan abin da ake nufi da alma'u wal qaras ɗin nan, wato ana nufin wajen wanke wanda abin da ake amfani da shi kenan a wajen shi wanke shi, wato tsarkake wannan fata ɗin, za a tsarkake shi ya daina wari da sauransu. To wannan duka ya halasta duka a ƙarƙashin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake faɗa mana. Sannan hadisi na gaba hadisi ne wanda yake ya zo an Abi Sa'alaba al-Khushani, daga Abu Sa'alaba al-Khushani qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala kullu wato wannan hadisi ne da wanda ya zo daga Abu Sa'alaba al-Khushani radiyallahu anhu qala ya ce qultu, na taɓa cewa ya Rasulullahi, ya manzon Allah, inna bi ardi qaumin, mu mun tabbata a ƙasan waɗansu irin mutane ne ahli kitabin, wato mazawwa littafi, afana akulu, yanzu ya halasta ma iya ci fi aniyatihim, a cikin ƙwaryansu wanda suke amfani da shi? Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'kulu fiha, a kar ku ci, kar ku rinƙa ci a ciki, illa Allah tajidu ghairaha, sai dai idan ba ku samu wani abu wanda za ku ci abinci a ciki ba, to wannan kuma ya fi halasta sai ku yi amfani da shi. Faghsiluha, abin da za a yi dai ku wanke ta, wa kulu fiha, sannan kuma sai ku ci. Wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba da sharaɗi akan cewa ba za su ma yi amfani da shi ɗin ba, dole sai sun wanke sannan sai su ci. Na'am. To abin da muka fa'idanta daga cikin wannan hadisi, kamar yadda shi Abu Sa'alaba al-Khushani yake faɗin cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce masa muna wani irin ƙasa ne na ahlul kitab. Wanda ake cewa ahlul kitab su ne wato al-yahud wan nasara, wanda yake su ma Allah ya saukar da littafi masu. Allah ya saukar wa Annabi Musa da Attaura, Annabi Isa shi kuma Allah ya ba sa Injila. Shi kuma Attaura shi ne tushe, shi kuma Injila wato shi kuma shi reshe ne na Attaura. Domin kuwa wato mafi yawancin hukuncin da ake da su Nasara suke da shi ya tabbata a cikin Injila na wato Yahudawa kenan. To ana ce musu ahlul kitab, wato mutane ne wanda suke sun yi imani da Allah, illa annahu ba su yi imani da wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba ne. To sai yake tambayan shi, shin ya Rasulullahi, yanzu za mu iya ci daga abin da ya shafi ƙwaryansu? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, ya halasta, za ku iya ci, amma kuma kar ku ci daga gare ta matuƙar sai dai in ba ku sami wato waninta ba. To abin da za a yi sai ku wanke, idan kun wanke sannan kuma ku ci a cikin shi wannan ƙwarya ɗin. Sannan hadisi na gaba hadisi ne wanda aka samo sa an Imran ibn Husayn, daga Imran ɗan Husayn radiyallahu anhu, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu, da sahabbansa, tawadda'u, sun yi alola, min mazadati imra'atin, daga mazada wato abin guzuri na wata mata mushrika wacce take mushrika. Muttafaqun alaihi, hadisi ne wanda yake wato an dace a kansa, wato ma'ana al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito, fi hadisin ɗawilin, a cikin wani hadisi wanda yake mai tsawo. A shi wannan hadisi kamar yadda ya faru, wato ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fita tafiya haka da shi da al-Imam Ali da wani mutum. To da suka je, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai guzurin da suke tare da shi na ruwa ya ƙare. Da ya ƙare, gashi kuma suna so su yi amfani da shi su sha, bayan sun sha sannan kuma su yi amfani da shi su shayar da raƙumansu da sauransu. To sai da suka rasa wannan ruwan, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya aiki Imam Ali. Da ya aike shi, Imam Ali ya tafi nemo ruwa. Da ya tafi nemo wannan ruwa sai ba su samu ba, sai wata baiwar Allah suka gani. Wannan baiwar Allah kuma mushrika ce, wato ma'anar mushrika wacce take bata yarda ma da Allah subhanahu wa ta'ala ba gabaki ɗaya, ita ba Yahudu ba ce, ita ba Nasara ba ce. Na'am, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan ya tura Sayyidina Ali, su Sayyidina Ali suka je suka sami watan nan baiwar Allah, suka ce mata yaya za a yi, suna so su samu ruwa ne. Ta ce ai ita rabonta da ruwa wallahi tun jiya irin wannan lokacin ta rasa ruwa, amma sai dai a cikin ɗan wannan burgami nata akwai ɗan ruwa wanda yake ba a rasa ba. Sai Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu wa karramallahu wajhahu sai ya ce mata in babu damuwa da Allah su tafi wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Suka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Suka yi mai jawabi cewa ga abin da yake faruwa, an rasa ruwa ya Rasulallah, sai dai wannan baiwar Allah ita ne take da ruwa wanda yake ba a ɗan rasa ba. In aka ce za a nemi ruwa za a wahala, kuma wato akwai nisa inda za a je a samu ruwa. To abin da aka faru shine sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a a cikin wannan ruwa. Da ya yi addu'a a cikin wannan ruwa, haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sha, sauran mutane suka sha. Bayan ya sha, mutane suka sha, ya umarci dukkan ayarin tafiya wanda ake tafiya tare da su suka zo suka shayar da raƙumansu suka sha, kuma ruwan yana nan a yanda yake. Wannan yana daga cikin mu'ujiza na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ita wannan baiwar Allah mushrika wanda aka yi amfani da wannan ruwa nata, sai ta tafi wajen mutanenta, sai tana cewa ji'tu min indi asharin nasi aw min nabiyyin, cewa wato na zo daga wajen wani mutum mafi sihiri, ba dai sihiri ba wannan mutum, in ma dai sihiri ko dai annabi, saboda ita abun wato ya zamto garib jiddan, ya zamto wani irin so strange abu, wani yanda yake baƙo, bata saba ganin shi ba, a ce ruwa ɗan kaɗan kuma mutane sun zo suna ta amfani da shi. To ita dai in ma annabi wannan mutum ko kuma dai baƙo ko kuma wato ɗan sihiri, take faɗi kenan. Wato wannan yana daga cikin mu'jiza na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da yawa. In ka duba yanzu kaman shi Anas ibn Malik, wanda yake hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, sai da ya zo Madina mahaifiyarsa ta kawo masa shi, ta ce ga ta nan, ta gashi nan ta ba da shi hadiyya wa manzon Allah, hadimi, a matsayin hadimi ya rinka ma manzon Allah hidima. To lokacin yana kamar shekara 10. To a lokacin sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake masa addu'a, yake cewa ya Ubangiji ka tsawaita rayuwarsa, ka wato yi albarka a cikin kuɗinsa, sannan ka yawaita ‘ya'yansa. To shi wannan addu'a da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi masa, sai da ya fi shekara 100 shi Anas ibn Malik, domin ko yana daga cikin ƙarshe-ƙarshen sahabban manzon Allah wanda suka yi wafati a ƙarshe-ƙarshe. Wato ya yi tsawon rai sosan gaske, sannan kuma Allah Ubangiji ya ba sa ‘ya'ya kusan 100, sannan Allah ya ba sa dukiya sosai sosai, wanda yake Allah ya ba sa gonaki, har malamai suke cewa gonakin nan nasa a shekara sau biyu take yin ‘ya'ya, sakamakon an sani cewa a shekara akan wato cire amfani ne sau ɗaya. To amma shi saboda albarkan addu'an ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance sau biyu ne. To ire-iren wannan mu'ujizoza na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna da yawa. To hadisi na gaba hadisi ne wanda yake aka samo sa an Anas ibn Malik, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, qad sallallahu alaihi wasallam ƙasar fata kana sha'ab silsilatan min fidda, akhrajahu al-Bukhari. Hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari ya takhrijin sa, aka samo sa kuma daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu cewa qad annabi sallallahu alaihi wasallam, moɗa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya taɓa karyewa. Da ya karye, wato sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fattakaza, sai ya riƙi wato silsila, wani irin silsila, min fidda, na azurfa, makana sha'ab, a wajen da ya tsage ɗin. Wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ne kofinsa ya tsage. Da ya tsage sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da azurfa wajen wato nane kamar shi wajen da ya tsage ɗin, kuma ya ci gaba da amfani da shi. Wannan yana nuna maka cewa wato in dai wato shi alfidda ɗin ya zamto shay'un yasir ne, wani abu wanda yake bayi da yawa haka, dan an yi amfani da shi a jikin kamar moɗa, to wannan duka wannan abu ne wanda yake mubahun, tun daga shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi. Sannan a ƙarƙashin wannan hadisi har wa yau ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana koya mana wata ƙa'ida iktisadiyya, wato factor, economic factor kenan. Yana wato koya mana cewa kar mu zamto mutane masu israf, masu almubazzaranci. A duk lokacin da kake da wani abu, kawai daga ya ɗan yage sai ka ce za ka je ka siyo wani ka jefar da shi. Ka ga wasu ma idan an ci abinci an rage, saboda wai tsaban wadata za a je za a zubar da wannan abu. To wannan yana daga cikin kufranun ni'ima. Allah yana so idan ya baka ni'ima ka gode masa. Ko suna cewa wa shukru hal qaidu laha wa kufruha zawaluha. A duk lokacin da mutum ya gode wa ni'ima da Allah ya basa, to ya ce wa Allah subhanahu wa ta'ala ya ta ƙara masa ne. Kuma idan Allah dukkan wanda man rufi'at lahu darajatu rufi'at ilayhi lahajat, duk wanda aka ɗaga masa daraja to za a yi ta kawo masa buƙatu. Mutane za su yi ta zuwa, kowa ya ce ga damuwarsa, wannan ya ce ga damuwarsa. To Allah kuma dama tun a cikin Alƙur'ani ya faɗa mana cewa dukiya duk da ya baka, duk dukiyan da mutum zai tara ya fi ƙarfinsa, ya san cewa to wannan dukiyan fa ba wai Allah ya ba sa shi kaɗai ba ne.
Ya ba sa ne da shi da al'umma bayin Allah, domin kuwa ka san cewa in dai da aiki za ka je ka zauna da rana kai ta yin sa kana aiki ana biyan ka, ba za ka iya tara wannan kuɗin ba. To ka fahimci cewa kai wakilin Allah ne, wani falala ne na Allah, Allah ya tara maka wannan dukiya, saboda haka ka ba mutane. A duk lokacin da kake ba wa mutane wannan ni'ima da Allah ya baka, in sun roƙe ka sun zo maka da buƙata, to idan kana ba su kana cewa Allah ne ya ƙaro maka, Allah kuma zai san cewa lallai ya yi wakilci a inda ya dace, sannan kuma zai ta ƙaro maka bulbula wato da ruwa na alkhairinsa sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana wannan. To saboda haka almubazzaranci duka wannan ba namu ba ne. Shi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala cewa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, cewa ku ci ku sha amma kuma kar ku rinƙa yin israf, ku rinƙa almubazzaranci. Mutum saboda tsaban wato me yake da suna annahma, wato mutum ya riƙi abin da ya riga ya fi ƙarfin shi. To wannan duka ba koyarwar musulunci ba ne da sauransu. Saboda haka a taimaka ma bayin Allah, duk wanda yake taimakon bayin Allah, Allah Ubangiji zai taimake sa. Insha Allahu a wannan waje za mu kawo ƙarshen wannan karatu na yau. Mun zo ƙarshen babi insha Allahul karim. A babi na gaba, ko in ce a karatu na gaba, za mu ci gaba daga babu izalatin najasa wa bayaniha. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abeben da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.